Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa dukkanin mai rai sai an ɗanɗana masa mutuwa, to sai dai kowa da irin tasa hanyar. A yammacin Alhamis ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 9 na watan 1 shekara ta 2025, Allah ya amshi rayuwar Alhaji Idris Mustapha Usman, wanda shine mai riƙon shugabancin kafar sadarwa na DITV da Alheri Radio, wato acting GM kenan na wannan kafa, inda a ranar Juma'an nan da ta gabata, wanda ita ce 10 na watan 1 shekara ta 2025, aka sallaci gawar mamacin a ƙofar gidansa da ke Mataz Road a sabon garin Tudun Wada. Ga kaɗan daga cikin yadda sallan janazan ya wakana.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bayan an idar da sallan jana'iza na mamacin, aka ɗauke shi zuwa makwancinsa na ƙarshe, wato makabartan Bashamarot a Tudun Wada cikin garin Kaduna. Ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka halarci janaza ya gabatar da faɗakarwa a bainar jama'a kamar haka.
Wa kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk wata rai sai ɗa ɗanɗani mutuwa. Alƙawali na biyu, bayan ka ɗanɗani mutuwa, wannan ƙasan a ciki ne za a mai da kai. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa aka halicce ku. Manzon Allah yana cewa kullukum min Adam wa Adam min turab. Daga ƙasa aka halicce ku kuma a cikinta za a mai da ku. Yanzu wannan bawan Allah gashi an mai da shi cikin ƙasa. Alƙawali na Allah na biyu akan shi ya tabbata. Alƙawali na farko, ya ɗanɗani mutuwa, wanda mutuwan nan babu wanda ya sanya ɗanɗanonta yake sai wanda ta zo kan shi. Ya take, ya ɗanɗanon yake, ba mu sani ba. Amma mun san mutuwa abu ne mai tashin hankali, wanda manzon Allah sallallahu da kanshi yake cewa inna lil maut la sakarat. Mutuwa tana da magagi. Idan har annabin Allah zai faɗi haka, ina ga wani wanda ba shi ba.
To daga bisani ne kuma muka ji ta bakin 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suka halarci wannan jana'iza.
To sunana Ahmed Maiyaki. To Malam Idris da yake ban san ma da rashin lafiyan shi ba, ya zo min da firgitarwa, saboda haɗuwana da shi na ƙarshe mun gaisa, mun yi zumunci, da yake mun daɗe tare muna zumunci, muna abokantaka.
Sunana Zakar Aminu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun wannan rasuwa ta zo mana cikin kaduwa ƙwarai da gaske da wannan aboki kuma shugaban aiki namu Malam Idris. Muna fata Allah gafarta mai, Allah gafarta mai, Allah ya sa aljanna firdausi ta zama to makoma a gare shi, Allah ya sa aljanna firdausi ta zama to makoma a gare shi.
Tahiru Ahmad. Allah ya karɓi rayuwar Malam Idris, abokin aiki kuma babban yaya a cikin sha'anin wannan aiki na jarida. Muna yi masa addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi bakuncinsa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa kurakuransa baki ɗaya, abin da ya bari a baya Allah ya musu albarka baki ɗaya.
Sunan Abdulaziz Ahmed Kadir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun san ko wani abu mai rai mamaci ne. A lokaci ne na Idris ya zo, amma abu ne da ba mu yi taɓa tunani ba, amma aka mutuwa yake. Muna mai fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya sa jinyan da ya yi kafara ne, Allah ya faɗaɗa kabarin shi, Allah ya haskaka kabarin shi, Allah kuma ya shayar da shi ruwan Kausar.
Sunana Malam Ahmed Usman Altine. To jiya da daddare ne muka samu labarin ga abin da ya faru da shi Oga Idris. To iyaka abin da za mu ce shine, wato kowa da lokacinsa, kuma ba mai wuce lokacinsa. Ubangijin Allah shi mai rangwami ya gafarta mishi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Malam Bichi. Nan rasuwa, ani zan ce ni aka ma rasuwa. Saboda ni kullum muna tare da shi da daddare. Kullum. Daga bayan sallar isha muna tare, wani lokaci har ƙarfe 10. Ko ana gobe za a kai shi asibitin ma muna tare da daddare. Har washe garin da aka kai shi asibiti da safen mu Litinin muna tare. Ba abin da za mu ce sai dai mu mishi fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ya tafi a sa'a. Allah ya karɓi shahadar da ya yi albarkacin wannan dare na Juma'a da ya samu.
Sunana Mustapha ya Musa Rigasa. Wallahi wannan rasuwa ba ƙaramin girgiza mu ta yi ba. Duk wani mutumin kirki kuma abokin DITV, aminin DITV, sannan kuma aminin Malam Idris Mustapha, gaskiya da ya ji wannan ko ba ƙaramin tashin.
Hankali ba ne da muka ji wannan rasuwa, ba ƙaramin babban rashi al'ummar jihar Kaduna suka yi ba, ba ƙaramin babban rashi DITV ta yi ba. Mata sha don Allah jikan shi da rahama.
Sunana Suleiman Lere, amma mutane sukan kira ni Barista Suleiman Lere. Yau ɗin nan kuma tashi a social media a ce mun gashi Allah ya mishi rasuwa, ba ƙaramin al'amari ba ne. Mun fi kusan shekara 20 tare da shi. Saboda haka al'amari ne wanda ke sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga nan ne kuma muka ji ta bakin wasu daga cikin abokanan aikinsa na kafan sadarwa na DITV Alheri Radio. A nasu ɓangaren sun nuna alhini musamman game da wannan babban rashi da aka yi.
Sunana Yusuf Idris, ni ma'aikaci ne a DITV Alheri Radio. Na farko dai muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya gafarta mai, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sada shi da rahamarsa, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kare ya yafe mai dukkan kurakuransa, ya kuma albarkaci zuri'ar da ya bari a baya.
Sunana Yusuf Lawal Amaru. Malam Idris mutumin kirki ne. Mun yi aiki da shi tsawon lokaci, mun ji daɗin zama da shi, babu abin za mu ce mai sai dai Ubangiji Allah ya gafarta mishi.
Bello Ibrahim Ismail. To hakika mun kasance cikin kaduwa, alhini da damuwa ƙwarai da gaske. To amma yadda Allah ya ikonsa, a matsayinmu na musulmi mun yi imani al'amari ne wanda yake kan kowa. To kuma yadda aka haɗu, babu ko shakka akwai ranar rabuwa. To ba mu rabu ba a rayuwa. Mun shekaru da dama da Idris, yau Allah ya kawo lokacin da Allah ya ɗauki abinsa. To lallai kam Idris abokin aiki ne, abokin wasa ne, abokin gwagwarmaya ne. Babu wani shaida da zaka ji na wani abun da ba daidai ba a kan Idris. Haka muna fata wannan kyakkyawan shaida da aka yi mishi, Allah ya tashe shi akan haka kuma ya sa mishi rahama. Dukkanin addu'o'i na alheri da aka yi mishi, Allah ya tabbatar da su.
Sunana Shaibu Gimi, kuma ni na yi aiki tare da shi, ko da kuma cewa ma har yanzu na aiki tare da shi a kafar watsa labarai ta DITV Alheri Radio. To wannan rasuwa, kamar da muke faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta girgiza mu ƙwarai da gaske saboda shi mu a DITV Alheri Radio mun zama 'yan uwa, ba maganan abokan aiki ba ne. Mun zama 'yan uwa, iyali ɗaya, 'yan uwan juna ƙwarai da gaske. Kuma shi na ɗaya daga cikin ainihin mai zumunci daga cikinmu. Yana kusa da kowa. Kowa yana da wata alaƙa kyakkyawa tsakanin shi da shi wannan marigayi. Saboda haka mun ji ta ƙwarai da gaske fiye da yadda kowa ma yake tsammani. Kuma muna mishi fatan Allah Ubangiji ya sa aljanna ce makomar shi, Allah ya sanyaya kabarin shi, Allah ya faɗaɗa kabarin shi, Allah ya ba shi ikon amsa tambayoyi, Allah ya yafe mishi dukkan kurakuran shi, ya yafe mishi dukkan zunuban shi, kuma ayyukan shi na alheri Allah ya sa a mizanin shi.
Sunana Fatima Bature. Ni na yi aiki da Idris sama da shekara 20. Tun da na fara aiki a DITV, a nan na ga Idris yana aiki a transmission TC. Idris mutum ne mai kirki, mai mutunci, mai girmamawa kuma. A gaskiya mun ji daɗin zaman aiki tare da shi. Mutum ne wanda yake son aikin shi sosai, kuma at all times so yake ya ga an yi abin da ya kamata, an yi aiki daidai. Mutuwar shi ta zo mana as a shock, gaskiya abin ya zo mana dai ba mu ji daɗi, amma ba yadda za mu yi da hukuncin Ubangiji. Ubangiji Allah ya sa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya haɗa shi da mala'ikun rahama.
Sunana Abdullahi. Malam Idris ina matsayin kaman uba ne ko kuma yaya, sannan mai gida abin da ya shafi aiki. Allah ya fi mu san shi. Muna son shi ƙwarai da gaske, amma Allah ya fi mu san shi. Ba mu da wani abu da za mu ce yanzu illa mu ce Allah Ubangiji ya yafe mishi kurakuransa, sannan kuma ya kyauta kwanciyarsa.
Sani Muhammad, na kasance kuma abokin aiki na shi marigayi Malam Idris, abokin aiki na kud da kud, tare muke aiki kusan kullum muna tare, ofis ɗinmu ɗaya, ga teburi na ga nashi. Tun daga wannan lokaci da ya yi jinya na kwanaki 4, zan iya cewa a kodayaushe muna bibiyan yanayin da jikin nashi yake ciki har kuma ya kai ga lokacin da Allah ya ɗauki rayuwarsa a ranar Alhamis. Muna addu'an Allah ya sa wannan jinya da ya yi ta zamo kafara na kankare kurakuransa, abin da ya bari a baya Allah ya raya su, Allah ya ɗaiba su, Allah ya kula mishi da bayansa kamar shi ma yadda ya kula da bayan sauran al'umma, ‘ya'ya, ‘yan uwa da sauransu. A madadin abokanan aiki da kuma hukuma ta kafar DITV Alheri Radio Kaduna. Zan yi na
Abokin aikinka ne wanda kusan kullum kuna tare da shi. Me za ku iya rasawa na rashin shi?
Na zama wato family, 'yan uwan juna. Ba za ka taɓa iya gane a DITV wane ne shugaba, wane ne ke ƙasan in ba an gaya maka ba. To Malam Idris marigayi haka yake. Kaga dai shine acting general manager, shine jagora na kowa, amma in ka zo in ba an gaya maka ba, ba za ma ka iya gane cewa shine general manager ba. Yana cuɗanya da na ƙasa da na tsakiya da kowa da kowa. Mu'amalarsa za ka ga ba za ka taɓa iya, in dai kai baƙo ne an ce ba an ce maka shine shugaban gidan. Wannan yana nuna maka yadda ya ja kowa a jiki, yadda ya zama na mutum mai faran-faran da mutane. To don haka wannan ba ƙaramin gibi ne a rashin shi muka yi ba, musamman kuma mu da a koda yaushe daga safe har yammacin da zai koma gida muna tare da shi.
To daga bisani ne kuma muka garzaya gidan mamacin da ke Mataz Road a sabon garin Tudun Wada, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwansa da abokanan arziki.
Na Rabi'atu wana ne.
To ya wannan rasuwa ya zo?
Ai mun ji ba daɗi. Sai dai muna mishi fatan alhairi, ya dace wannan rana. Allah ya haɗa shi da rahaman da ke ciki. Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare shi.
Hadiza Muhammad. Ta marigayi ƙanwata ce.
To ya wannan rasuwa ya zo?
Wannan rasuwa gaskiya Allah da ya fi mu san shi ya karɓa abin shi. To Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama. Allah ya sa iyakacin wahalan kenan.
Na Maryam Muhammadu Sani.
Ya wannan rasuwa ya zo?
Kai, to sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Muhammadu Bello. Allah ya gafarta masa. Allah ya duba bayansa. Ita kuma wannan yar uwa tamu Hajiya Safiya, Ubangiji Allah ya bata ikon ɗaukan nauyin da aka bar mata a baya.
Hajiya Aisha.
To ya wannan rasuwa ya zo?
Kai, ban ji bayan da za mu yi da kyautar Ubangiji, haka Allah ya aiko da shi. Allah Ubangiji ya karɓi baƙuncin shi. Allah ya sa can tafi nan.
Sunana Alhaji Jibrin, amma yawanci an fi kira na ma Jibo, amma sunana Jibrin.
Menene alaƙarka da marigayi?
Oh, ina auren ɗiyata ne. ‘Yata matar shi, ita ɗiyata ce.
To ya rasuwan nan ya zo?
Rasuwa na ji ba daɗi gaskiya, domin abun ya zo mana haka ba zato ba tsammani, kuma a gaskiya rasuwar shi ta girgiza jama'a da yawa da iyalina ma gaba ɗaya.
To me za a bi ku, me za a bi shi da shi?
Addu'a, addu'a muna nan kuma muna yi, tun yana kwance bai da lafiya muke mai addu'a.
Daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin shugaban kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda shi ma ya halarci wannan gida domin jajantawa iyalan marigayi Alhaji Idris Mustapha Usman.
Gaskiya mun yi rashi DITV Alheri Radio. Shi dai wannan bawan Allah ya yi ciwo, ya yi jinya, wanda muna ta mashi addu'a, muna taya shi da addu'a, Ubangiji Allah ya tada kafaɗa. Ubangiji bai nufa cewa zai wuce lokacin da ya shi kamar kowa dama iyakan kwanakinka, iyakan yadda Allah ya ce. Iyaka abin da ya rage yanzu sai mu mashi addu'a, Ubangiji Allah ya fi mishi kurakuran shi, ciwon da ya yi Allah Ubangiji ya sa ya zama mishi kafara. Allah ya taya shi duba abin da ya bari a baya, laifukan da ya Allah ya yafe mishi, ayyukan da ya na alheri Allah ya biya shi. Mu kuma idan namu mutuwan ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya ba zuri'ar shi haƙuri da iyalin shi haƙuri da mu abokan aikin shi. Ga mu nan gaba ɗaya DITV gaba ɗaya da kwanmu da kwarkwan mutum mu zo, saboda shi ne shugaba yanzu mai riƙo na gidan gaba ɗaya. To Allah ya ɗaukan mana shi, Ubangiji Allah ya biya shi ayyukan da ya yi mana, Allah ya ba shi ladan ayyukan da ya yi ma jama'a.
Ubangiji Allah ka jikan marigayi Alhaji Idris Mustapha Usman, ka yafa zunubansa tare da sauran musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. In kuma tamu ta zo, Ubangiji Allah ka samu cika da kyau da imani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji da ya TV gari ya waye.